To ai na ga komai na bayar, me matsala ta kuma?
To shi da aka ba shi me zai don Shi ne last operation.
A samu wannan matsala.
Na tura ma.
Mai kyau ma kuwa. Mai kyau ma. Mai kyau ma. Mai kyau ma.
Ni ba ya wani ba wanda ba.
Hello? Kun taho ne? A'a, baban Hafsa, gashi har lokacin tashin su yayi. To shi kenan, zan je yanzu. Ta da lafiya.
Shi ma ya san ya fitar da kuwa.
To yanzu bayan din yana hannuwa, wai a ina ake bari?
Ilimi shi ne zan yi, ilimi shi zan kama. Ilimi shi zan yi 'yan yara manyan gobe.
Eh, to ilimi in kunyo shi zai sa ku yi haske, manyan gobe yan yara za ku yi suna.
Ilimi in minyo shi zai sa mai haske, manyan gobe 'yan yara za mu yi suna.
Manyan gobe sai dai ku zanto yin gasa. Daɗin ilimi sai ku taho ku yi lasa. Filin gasa ba a wasa. Kai matso kusa, karkaje nesa. In kai ilimi ai wataran za ka yi suna.
Tare da ya tona masa asiri.
Gaskiya za ta kawai shi ne ko aka kuna mata da
aikin
Ya isa, ya isa. Abin da nake so, dukkaninku yanzu kowa ya koma bakin aikinsa. Na sa abin da zan yi.
To shi kenan nake.
Garba, Garba, zauna kai da samu kai.
Dan Allah ya.
Saurara da Allah. Ba wani magana wani yaya. Ba na son wasu dogon magana. Abin da nake so da kai, kai mun bayani yanzu ya kai da dukiyar mutane, kayan mutane, takin ina ka shiga da ina ka shiga da kayan mutane.
Ka ga nan? A nan na zuba takin ka. Ko guda ɗaya ban amfani da shi ba. Idan ka ɗaga min hankali akan kuɗi, ka zo ka ɗauki takin ka. Na waila a samu mota da sassafe.
Ni yanzu ma da asuba zan zo Alhaji gurin nan, zo ya kwashe kayansa, ya fi sauƙi kafin su zo ma ni na zo.
Alhaji, me ya kai ga wannan magana kuma? Ciniki fa ake fa, ba a kai ga ida cinikin nan ba. Ko? Yanzu nawa zaka sai takin nan?
Yanzu zan baka 100,000. Idan na baka 100,000 gobe ka zo da yamma sai a baka cikon 70,000. A baka 90,000.
Haba Alhaji, haba. Na laifin ma ka siyi takin ma kaman wanda ya kaman wancan lokacin. Yanzu takin nan fa rabin tirela guda fa yanzu shine za a siya a wannan. Haba, haba Alhaji.
Garba, ka manta asarar da ne wancan karan?
To amma Alhaji Alai Barau kuma shikenan sai a ce duk asarar da aka yi shikenan ni akai zamiya fa kenan fa za ka yi mu. Zamiya fa kenan, amma a ce taki mai tanta 50.
Ake so a taimakawa me abin ɗaga murya?
To ma ban gana ina laifin ma Alhaji ka saya kamar yadda ka saya wancan lokacin.
Nawaila.
Alhaji.
Wannan taki idan wannan bawan Allah ya amince ya siyar da wannan taki, na siyi takin ka 200,000. Na waila ga 100,000 idan ya amince.
Wallahi.
Gobe da yamma zo i karɓi cikon naira 100,000. Idan bai yadda ba ka taho min da kuɗi na.
Alhaji, da zai yiwu ya zo i ɗeba takinsa.
Kai me Me magana haka, me haka an riga magana alai an gama magana ba komai.
wallahi ya fi sauƙi.
Ya baka ladaka.
Zan ansa. Ba komai. Ka zuban ido zan cuce ka ne?
Wallahi tallahi wannan shine na ƙarshe. Insha Allah ba hakan ba za ta sake faruwa ba. Wanda nake so.
Garba, kana son kanka da arziki.
Ka zaka ga da arziki? To kai mun bayani kurin filla filla, ina ka shiga da kayan mutane, ina ka sa takin mutane. Kawai shi nake so ka mun bayani. Ba na son wata doguwar magana. Duk wani abu ka manta da shi kurin, ni wannan duk kawai ka mun bayani kurin.
Doguwa.
Ngwana.
Na?
Kira mun lambar Rahama.
Ai ba network. Ba network.
To kira lallayin ɗin gida.
A kashe take. Na jin ko yara sun abin nan ɗin wayar. Tana engage haka.
I love you.
Wa alaikum assalam. Ya gashi na gama. Haba Kande, wata da watanni kike tafiya da abincin nan gida, amma kullum sai kin zo kin nuna mu. Bayan shi mai gidan ya ce a dinga zuba miki yadda ya dace.
Kenan in Allah yadda ba zan ƙara ba.
To haka dai kike faɗa. Allah ya sa. A gaida gida.
Hafsa, ba magana?
Karatu nake yi.
To Allah ba da sa'a karatu. To Hafsa, lokacin bacci ya tashi mu je ko?
Ai Abba bai dawo mun karatu.
A'a, ba wani karatu da Abba yau sai gobe. Zo mu ci dare yayi. Ina fata dai lafiya.
Wato matsalar Garba ce kan abin da yake.
Ana gaya maka mai gida. Haƙuri za ka yi.
Haƙuri? Wato ke na fuskanta ma cewa kina ma goyon bayansa ne kenan ko?
Mai gida? Ka san da baka samu daman zuwa ɗauko Hafsa ba. Ka kira ni ka ce in je in ɗauko ta. Kyau ma da tafiyan nan ya tashi. In ka kira ka gaya mu.
Haka. Amma ai na sa Garba ya miki waya. Amma wai ta hannu ba ta aiki kuma lallai ɗin ma baya aiki. Ban san me faru ba.
Ba wanda ya kira ni. Sai dai ɗazun an kira ni wuraren to 11. Eh, 11 saura an kira ni a waya. Amma ba wanda ya kira ni ban da wannan waya. Amma ko da yake duka network ɗin ma dai kafin duk sun zama abin da suka zama.
Haka ne. Ina Hamza? Ta yi barci ko? Ina Hamza ne? Hamza!
Ai da suna zuwa.
Ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa alaikum salam.
Shi ne zan yi, ilimi shi zan kama. Ilimi shi zan yi 'yan yara manyan gobe.
Eh, to ilimi in kunyo shi zai sa ku yi haske. Manyan gobe 'yan yara za ku yi suna.
Ilimi in manyo shi zai sa mai haske. Manyan gobe 'yan yara za mu yi suna.
Eh, to a cikin makaranta ba a yin sa'insa. Manyan gobe sai dai ku zanto yin gasa. Daɗi ilimi sai ku taho ku yi lasa.
Za ta yi kitso ko?
Ba za ta miki aikin san gashin ki a kwance yake. Amma ban da kuka.
A'a, Hafsa! Hafsa! Ke da wane?
Hafsatu ne?
Eh, Hafsa ce a gari.
Wannan kan sai kitso yau.
Sannun ku da zuwa.
Ashe taro kuke?
Shigo ciki man, shigo ciki. Shigo, shigo, shigo. Ai fita zan yi yanzu ashe. Allah.
Bismillah. Ah, lalle. Mai gidan da yana nan kalau ko? Lafiya.
Shimfiɗa masa tabarma nan. Rahama. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Kishiya, kishiya, kan wannan cika kallon ta da yawa. Ban gane ba.
Kai, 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 kai. To, Hafsa zauna.
Hafsa kenan.
Ya ce a kawo maka.
To.
Mama ga naki.
Ma ga shi Faruku.
Dubu kaɗai.
Kai mata.
Saka da alheri. Gode ƙwarai da
To ina fatan dai kuna da lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ba dai wani abun tada hankali ku?
Babu.
To madalla.
Yau za ka yi biyan kuɗi. Don kaga kan Hafsa kitso zan mata kuma sai ka biya.
To wannan kitso ai sai na ninka biyu. Eh, ko ba haka ba ne Hafsa?
To shi kenan. Ba kya son kitso?
To ni zan fita.
To a rana.
Ba dai wani abu ko?
Akwai, sai dai maganan kan wannan ne kan manta.
Haka aka yi. Magana kanwa ba?
Eh.
To za su.
To shi kenan. A da lafiya.
Sai na dawo ko? To madalla. Don Allah ki je min da Faruku. Eh, na gode, na gode. Madalla.
Mama ya na ga gidan da wanke wanke haka.
Eh, yanzu duk na harhaɗa zan tashi in wanke.
Bari in je.
Ko? To shi kenan, na gode. Allah shi albarka. An sani ba. Yaya aka yi?
Salamu alaikum. Ba kowa a gidan ne?
Ya zaba ce?
Ni ce.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Mutan gidan ba sa nan ne?
Eh, wato ba sa nan. Ina wuni?
Ina yini?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya.
Sannu, kuna nan ƙalau?
Alhamdulillah. Sun tafi gidan Sarahama ne.
Gidan Sarahama?
Eh.
Kullum suke zuwa gidan Sarahama?
A ba kullum suke zuwa ba, mako mako da haka suke dan zagayawa. Wani lokacin Hafsa din ake kaiwa sai ta dan abu nan. Bari zama abin da Allah ya shigo.
A'a. A'a, sauri nake da zan same ka, ba ciki na kawo gidan naka ba.
Ya sauke.
Dan mota 'yan matsala ce take tafa da ni.
To.
Ka san dan dashin nan da nake yi. To shine gobe dai mutanen nan za su ɗauka, kuma na taɓa kuɗin su har 83,000 a ciki. Nake so daman ka taimaka ka rufa min asiri in samu in je in ɗan biya su. Ba su dan ka a zo asiri na ito ni sai su zo su yi min tona silili a ƙofar gida.
To amma yanzu ya yi asabe, saboda Allah. Ina ke ina wani magana dashi fi sabilillahi. Ya asabe ya yanzu kamar ke matsayin ki ma ya kamata ce kina shiga wani sha'anin dashi. Yanzu
Dashin da yake rufa mun asiri, in toshe waccan kafa, in binne waccan kafa, saboda Allah. Ko ta ina abu ya bullo mun zan samu in yi abin da nake kai kake mu.
To amma yanzu saboda Allah ya asabe, ya kamata a ce yanzu kin je kin taba kuɗin mutane.
Na ce ma cinyewa na yi? Ni ba cin kuɗin nan fa na yi ba. Kuɗin nan kaya muka siya irin namu na mata, muka ɗan juya muka tura Legas. To kuɗin ba su zo ba. Ta ce mun sai mako mai zuwa insha Allahu za a kawo kuɗin nan. To har yanzu ba a kawo ba. Kin gobe za su ɗauki dashin nan, ba dole in biya su kuɗin su ba.
To ai alhamdulillah, tunda an ce sai bayan mako ɗaya ba shikenan ba ya asabe, sai ki dan dai ƙara haƙuri dai kuma ki ga abin da zai yi gaskiya. Amma ni gaskiya ba ni ba wani.
Eh, to ba shakka ka ce haka saboda ban biyo hannun matarka ba. Kai Hausawa suna cewa mijinta ce, to kai ka fi ƙarfin a ce ma mijinta ce kafin ta ce ne. Ko da fa dangin matarka ne suka zo suka nemi alfarma kai musu, da kai musu. Amma mu ƴan uwanka mun zama banza, sai a ce ƴar uwar Faruk, ƴar uwar Faruk, amma aikin banza.
Me ka magana kuma Rama a ciki? Me ka magana mata ta?
Kwarai da gaske. Da yanzu ni ƴar uwarta ce na zo neman alfarma, da yanzu da gudu kai mun.
Ya saba ce da rigima. Haka kun ta ji ta ci kuɗin dashin mutane. 80,000 ko da uku ne ko da me take gaya. To tun farko ma wace mata ce ta shiga wani dashi. Har sai ta cinye kuɗin mutane, kuma wata ta ɗora mun wani rigima, wani ne zan bata kuɗin wai ta biya. Haka ake yi.
Amma na san ba yanda za a yi ta tambaye ka abin da baka da shi, baban Hafsa.
Eh, na ji, amma kuma shikenan sai ta da gindin su. Haka ake yi. Ke so ke tada gindin su kenan, kowa ce ko rigima yayi abin da ya ga dama sai a zo a ɗora mun kenan. Haka ake yi.
To ni yanzu so kake duniya ta zarge ni akan iyalanka?
A wanda zai ki ya ɗauki alhakin ki kawai. Wanda zai ki ya ɗauki alhakin ki.
Gaskiya abin da kai bai dace ba, baban Hafsa.
Oh, ke ma kenan wato kina so kenan a su zo su gama abin da suka ga dama kenan ko? So kuke cuce ni. Ba haka ake yi.
Kana ji na ko? Shikenan ana tambaya na a gidan musulunci. Ai ni kai nake so.
Allah ka kika ce.
Ai ka san kai kaɗai ke cikin zuciyata.
To ai ni ma baki sani. Jiya da daddare wallahi tallahi mafarkin ki ne. Irin mun yi aure ɗin nan da ni da ke, kin yi kwalliya, kin yi abinci, kina zaune kina jira nan da gurin aiki.
Na makara waje ba ki ga fushi, wai sai ga na zo ina tallashin ki, ina cewa ki ya gurin ki wallahi ikon Allah. Yanzu abin da zan je in samu babban wan ya faru. Zan same shi a san yadda za a shirya a makon nan ko zuwa na gaba kawai a kawo kuɗi kawai a gan magana, domin ni ba zan yi sake na bari ki subule min ba wallahi wallahi murjata.
Garba kenan. A dai ƙoƙari a kawo kuɗin nan, ko kuma in ta yi ƙoƙari a kawo duk abin da ya samu ko da ba duka bane, saboda ka san halin baba.
Ba komai, kan ki damu, ai da zarar na gan shi za a gama komai, ai ba wani abu ne. Ba wani abu.
Garba kenan. To yanzu in ka tafi siye shi ko kuma sai na ƙara bin ka da kira a waya?
A na ta gama ganin kira na wa, ai in kin ga na sake dawa ƙofar gidan nan to na zo miki da hakikanin ranar da za a kawo kuɗi. Ai
Da safe.
Haba murja. To shikenan.
To.
Ya sai yaushe kenan?
Abdul, zan dinga lekowa insha Allah. Eh, sai na saka.
Ya faɗi gaskiya.
Ha, yanzu ƙarya na faɗa?
A yanzu zuwan ma sanadiyan dai kayi wa.
A'a, ke da Allah. Ke fa kaza ce mai kwanci, kin cika kwakwazo, me haka?
Ya sauka lafiya.
To Abdul, nagode. Nagode. Sai na zo. Baraka. To, Baraka, ni fa gaskiya fi sabilillahi shawara nake nema. Saboda gaskiya abin da na yi wa Rahama, na san na bata mata ne, ban kyauta mata ba. To amma yadda zan yi lallashe ta ne ni nake neman shawara, kuma me ya kamata in yi ne?
To, ai kai ne yaya, idan ka yi fushi duk sai ka rikice, a rasa ya za a yi a samu kanka.
Wato Baraka, ni wannan shine dalilin da ya sa na zo ki bani shawara. Saboda ita Rahama ba za ta nuna min bacin ranta ba.
To yaya, zuwa kawai za ka yi ka same ta ka ba ta haƙuri.
Haka ne. To amma gaskiya fi sabilillahi ne da zan bullo mata in ba ta haƙurin ne nake tunani. Ha? Me abin dariya kuma? Me abin dariya?
To ai ni abin ne mamaki ya ba a ce mutum da matarsa ya san da zai tunkare ta ba ta haƙuri.
To shikenan. To naji abin da kika faɗa. Amma ni ma a matsayina na babban yaya za a zo wajen neman shawara ko neman wata.
To tsaya tsaya.
To.
Amma yaya, ka dai san mu mata wani lokacin sai an bi mu da rarrashi, an bi mu da shagwaba, tukunna mu gane me ake nufi.
Shagwaba? Shagwaba sai ka ce wani ƙaramin yaro ko wata ƙaramar yarinya?
A yaya, amma ita ma na tabbatar da cewa idan ta maka laifi sai ta zo ta lallaɓe ka, ta lallashe ka kafin ta nuna maka cewa.
To shikenan. To shikenan, na sa abin da zan yi.
Hakan ko?
Eh, na sa.
Ai, hakin shirya? Eh. Ok, to shikenan. Ki karatu sosai, kin ji? Alright, take care.
To Hafsa, a lafiya.
Fita za ka yi ne?
A'a. Wato ba fita zan yi ba. Ba fita zan yi ba. Na zauna a cikin gidan ne wato saboda ina so in baki haƙuri. Na san cewa abin ya dame ki. Amma Asabe da Garba wato gaskiya fi
Dan Allah dan Annabi baban Hafsa ka daina wannan magana. Ya riga ya wuce.
To naji na daina, zan bar maganar. Amma gaskiya sai kin alƙawarin ke ma kin haƙura.
To na haƙura.
Haka ne ake nuna mutum an haƙura?
Me kake son amma ba za ka ji na haƙura ɗin.
Ni dai gani tun safe biki mun ko murmushi biki mun a cikin gidan nan ba. Tun safe har kawo wannan lokacin.
Zan yi san. Yawwa, hawa. Alhamdulillah. Yanzu ji zance.
Kai dai ba ka rabuwa da abin da.
Wallahi yanzu ji zance. Kin ga da ke koma kuwa? Eh, haka nake sa rai.
Ok, agogon za ka dawo?
Eh, so nake in Allah ya da 11 nake so ta yi mun aka to. Ah,
Ah, Garba.
Wa alaikum salam.
Na kwana. Ya gida.
Yaya?
Dama magana yarinyar da zan aura ce. Shi ne zo na sanar da kai.
To, za ka mai da tsohon mata ka kenan.
A wannan ai saki uku na riga na mata ina.
Saki uku ne dama?
Saki uku ne mata.
Wai kai Garba, kai wani irin shashasha ne ne? Shi kenan kuma haka za ka zuba kenan ka dawo ka zama na mamata kenan ka aura ka saki ka aura haka ake yi? To ita kuma da ka samu ta?
Ha, nan ba mu daɗe ba da haɗuwa kuma na yaba da hankalinta da komai, sannan kuma ta riga ta faɗa a gidansu cewa ta yi musu bayani dai cewa ni.
Wato ita ce ta ce tana son ka kenan. Ko? To sai kake neman me kai kuma yanzu?
To shine dama nake so a kan san maganar aje a sa rana kuma a kai musu kuɗin da duk ya dace.
Wai da kai musu kuɗin? Kaka kuɗin da ni je kai? Da shi kaka kuɗin da ni je kai musu? To kwabo na ba zan kai ba, abin da zan kai musu. Ba ruwa a cikin wannan maganar.
Yarinyar nan za ta makara. Ko kuma Garba ku tafi mana, in ya so sai ku tattauna a mota.
A'a, ba wani muka tattauna ba, za mu ba wani muka tattauna ba, ba ku da kuɗi.
Ka je gobe, in ya so yana daga Kaduna sai ka zo ka same shi da yamma.
Ba zan ba da ko kwabo ba, abin da zan bayar ne. Ki bar wannan magana kawai.
A'a, na ci abinci. A ƙoshe na zo ni nan.
To, sai na dawo.
Haka shiga mota. Gaskiya mai gida ban ji daɗin abin da kai ba.
To wai dole ne? Dole ne ba sai na ba abin da shirya kai na zan yi ba tukunna.
Amma ka san dai aurensa dai shine mafi alheri.
Kuɗi na ba zai yi in dinga ɗaura gindin auren saki ba, ni ba zai yi ba.
Yanzu haka za ka bar shi? Ba za ka ba da wani abu a bashi ba?
Bashi.
Dan wannan abun za a bashi?
Ki bashi ban da Allah, bashi kawai. Wai me haka ne?
Ya haƙuri, bari dai a bashi. Garba gashi ya ci a baka.
A'a, kawai ki mai masa da kuɗin shi kawai. Mai masa da
Me kenan? Wai ka yi fushi ko me?
A'a, to shi kenan da a ban shi kenan tsaya na mun abin.
To in ba fushi kake ba gashi. An sa, an sa.
Baba kada mu makara.
Allah da zan sayo miki. Ki yi karatu, kin ji ko?
Wasa kai maza wasa, karka je nesa. In kai ilimi ai wataran za ka yi suna.
2 plus 1 is 3. Write it under.
Duk mara ƙoƙari wataran shi ne zai kuka. In ka yi karatu ko a gida za ka yi albarka. Ka za su ka a gidan ko a duke ka. In ka yi ƙoƙari babban ka zai darsa ka. Babbar kyauta domin ka sai ta baka. Yara ku yi ilimi kun ji.
Ilimi in yanyo shi zai sa mai haske. Manyan gobe 'yan yara za mu yi suna.
Ai Rahama munafuka ce. Ba za ka gane komai ba, kai yaro ne. Duk wannan abin da ta yi maka munafunci ne. Yanzu kaga inda wasu ɗan kuɗi a gurinka ka kawo a ɗan harhaɗa a samu a ce a kai gidan su yarinyar nan.
To ina idan da ina da kuɗin zan je gurinsa ne? Ai babu.
To ita kuma Baraka ba 'yar goyon baya ba, da 'yar haɗin kai ce.
Dan Allah, dan Allah bari ki daina zancen ma wannan yarinyar dan Allah. Yarinyar da bakin su ɗaya, goyon bayan su fa take, duk abin da ita shi ba za ki ga ba a ɓangaren su fa take ba.
Eh to kai gaskiya, dan bakin su ɗaya ba ta ƙaunar laifin su.
Za a kai kuɗi. Ni yanzu abin da nake so kawai ki gaya wa Malam Usman cewa zai shige gaba akan al'amarin nan. Da zarar lokacin ya zo kawai za a sanar masa.
Faruk ɗin
Dai ga abin da na ce miki kawai.
Rahama, Rahama, Rahama munafuka ce. Tafiya za ka yi?
Tafiya zai.
Allah kawai ne zai mana hisabi tsakaninmu da Rahama.
Ni yanzu ma daga nan zan yi ƙoƙari in je gidan yarinyar. A daren nan dai ko a yau ɗin nan dai kafin dare ya abin nan. Zan yi ƙoƙari su ɗaga min kafa ko da mako 2 ne. Za a san abin da za a yi.
To shikenan, shikenan, ka gaida gida.
Yawwa.
Allah shi ka gani da mu Rahama ta ji daɗin halinta ba. A'a, malam, haka tashi daga bacci?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ashe duk ka ji saƙon ma da Garba yake bari.
Yes. Duk abin da kuke yi ina jin ku. Duk maganganun da kuke yi. Kuma abin da nake so in gaya miki, in mutum ya girma ya zamanto mai sasantawa ne a tsakani ba mai batawa ba. Ina son in ƙara gaya miki, kar ki zamanto duk abin da baki da yaƙini a kansa ki zamanto mai zargi a gare shi.
Malam, me na yi kuma?
Abin da baki da yaƙini a kansa ki daina zargi a kansa.
Anya da so na kake yi. Jiya fa muka yi maganar nan fa da kai akan cewa za ka aiko da kuɗin nan gidanmu, kuma iyaye na sauran kwana 2 kawai ya rage abin da suka bani. In ba haka ba kuma aure da ni za su yi a wurin wani.
Amma Murja, ai na gaya miki cewa zan je gurin yayana ko? Na ce miki sai na ga yayana tukuna, ko ba haka ba? Daman kuma abun ma da ya kawo ni ma wannan guri kenan, saboda so nake mu ga yadda za a ki dan kara min dan kwanaki saboda in samu in kammala shirye-shiryen da yake gaba.
Ka Garba, muna bata mu kanmu lokaci ne kawai. Idan har baka shirya magana auren nan ba, kaka sake ka yaudare ni.
Man shafa wannan ne da kika magana ban samu ba so ba sai ke abin.
Idan har da gaske kike yi, ka je ka haɗa kuɗin da kuɗin da za a kawo na kayan aure na sai ka kawo gidan nan. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan sai ran da ku haɗa kuɗin auren sannan ka dawo.
To ki karɓa mana ki abin nan. Murja, Murja.
Salamu alaikum. Eh, ni ce matarsa. Me? Allah na.
Tun da waɗanda suka rasu tun daga zamanin Annabi Adamu har ya kawo wa yanzu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Faruku shi kan shi da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Dukiyar da ya bari Allah ya sa mata albarka. Mu kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Rahama, ku yi haƙuri. Anta Asama, ku yi haƙuri.
Allah ya gafarta mai.
Ba kuka za ku dinga mishi ba, kuka za ku dinga mishi.
A dinga daina kuka. Allah ya ji kan Alhaji.
Ni na
Sai haƙuri. Ya ji kan Alhaji. Allah ya gafarta mai.
Mu za mu ci. Allah ya ji shi gafara. Ku yi haƙuri ne.
Na ce ba? Dama ina da magana da ku, shi sa na fito ai.
Allah gafarta mashi. Amin.
Magana yarinya ce ina so zan tafi da ita. Zan tafi da ita gurina.
To ai yaya, na ga kamar magana yanzu ta yi.
Ba zai Ba zai taɓa yiwuwa a ɗauki yarinya.
Ruwan lawa kafa uku.
Kamar ke shiga cikin zuciyarmu dama.
Ni ma gani nake yi ai haƙuri ko a share makoki, amma da rasuwa na a ce a ɗauki yarinya.
To shikenan.
Ya da me za ta ji saboda Allah?
To shikenan, shikenan, Allah ya ji kansa.
Ba komai.
Shikenan, shikenan.
Allah ne ya ji kan
ƙara.
Allah ba da lada, Allah ba da lada, Allah ba da lada. Allah ya sa mu cika da imanin mu ma ba komai.
To shikenan.
Ɗaya, kina gani. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ba kina muimui da baki ba. Andala, andala. Ka ɓata, ɗaya zai ɓaci. Na gaya miki. Maza.
Shi ne zan yi, shi zan
Bari za da baki. Sai dai a ba.
To ilimi in kunyo shi zai sa ku yi haske, manyan gobe yan yara za ku yi suna.
Ilimi in yanyo shi zai sa mai haske, manyan gobe yan yara za mu yi suna.
To a cikin makaranta ba a yin sa'insa, manyan gobe sai
Eh, a za mu zo tare. Gaya za mu zo. Kai Abu, buɗe gate ɗin nan.
To.
Ilimin addini sannan ilimin zamani. In kun nema lallai kun wuce raini. Manyan gobe kun yo ilimin zamani. Manyan gobe kun yo ilimin addini. Dai kun girma in ba ilimi ai raini. Dai kun girma in ba ilimi kun yo kuka.
Hafsa! Hafsa! Mayya. Saki sake. Sake ta.
Haka sa na ji kunya.
To ai ni abin ya bani mamaki.
Dan Allah ka yi hankuri. Abin ɗauka kai ba ne sai na aiko yaro na ce je ce ina bacci.
Ah, to. Eh, abin fa ya bani mamaki, shi yasa na sake tura yaron karo na biyu a ce miki ni ne.
Dan Allah ka yi hankuri.
A ba komai, ya riga ya wuce. Ba wani abu ne. Ga shi kuma ni sauri ma nake yi wallahi.
Daga zuwan ka shikenan sai ka ce sauri kake yi, mintin ka nawa da tsayuwa nan dan Allah. Kuma yaushe ma rabonka da zuwa ƙofar gida?
Ai akwai wani guri da nake son zuwa ne, akwai ɗan uzuri a gabana. Amma dai abin da ya kawo ni zuwa nake shaida wa mutanen gidan cewa za a kawo kuɗi sannan kuma za a ɗaura musu sa ranar ɗaurin aure.
Da gaske dan Allah?
Kuma bayan wannan ya kamata da ni da ke mu zauna mu fara tunanin irin abubuwan da za a yi wanda ba har suka danganci kamar ɓangaren fati wanda za a yi duka a ciki kuma.
Ai ni ba ni da cewa duk abin da ka yanke shawara ai sai a yi.
Ba matsala. Ga wa'annan.
Na gode.
A karɓi ba yawa, ai ni na baki.
Na gode.
Karɓi, haba manja, karɓi mana, ba komai. Ba matsala. Zan miki waya insha Allah. Yawwa. Bye bye.
Idan ta ga za ta iya zama da shi, falillahi hamdihi. Idan kuma ta ga ba za ta iya zama da shi ba, to shi kenan sai ta koma gida.
Ai ni na san babu wanda zai kawo wannan gulman in ba ke ba. Ke?
Malam Usman, ai shawara ta kawo. Kuma shawarar ta ya kamata a duba.
To in haka ne a raba musu gadon mana, me ake jira? Jinkirin me ake yi? A raba gado kawai. Kowa a bashi nashi.
To shi gado a bari a tattara shi gaba ɗaya mana guri guda. In an tattara shi a fitan masa da dukkan basussukan da ake bin shi.
Gaskiya.
Shin gadon nan na suwaye ne? Na yaran nan ne ba. Sai nata kason na tumunin takaba. Ko ba shi bane? Idan an biya shi kenan, me ya rage?
Ina tunani haka ne malam, haka ne. Kuma kwata-kwata fa malam, bikin nan saura mako ɗaya ne ya rage. To kaga in bai zauna a nan ba, ina zai zauna?
To bai zuwa ya kama haya?
Ai in babu ne ake kama haya. Ko ko malam?
A Malam Usman, ina daɗa nuna maka. Rahama dai za ta iya tattara kayanta ta koma gida. Shin zaman Rahama kamar ita yadda take ta gaban nan ai sai da kula.
Tana buƙatar taimako. Tana buƙatar taimako.
Shin ko ba haka bane ne?
Sosai, sosai.
Duk abin da kuka shirya, ku shirya.
Saboda haka Allah ya saka miki da alheri.
Bara.
Ya ina yini?
Lafiya. Gayyar tsiya, Allah ya raka taki gona. Gayyar na ayi.
Yaya? Garba. Sannun ku da zuwa.
Abin da ke tafe da mu magana ce ta yarinya. Saboda gobe dai za ki bar gida. To ina so zan ɗauki yarinya. Zan riƙe ta kafin a bikin Garba. In an yi bikin Garba zai ci gaba da riƙonta. Da fatan kin fahimci abin da nake gaya miki.
To yanzu ta saboda za a ce ma sai an tsaya ma tukuna har an kai gobe. Yanzu nan ma ta shiga ta kike za ta tattaro kayan yarinya mu tafi da ita kawai. Ko?
Ai da yau da gobe gurin Allah duk ɗaya ne. Allah ya nuna mana gobe. Gobe sai mu zo mu ɗauki yarinya.
To ai ni jinkirin ne na ga bai tsaya yan abin nan shi ke ne mu zo salin alin mu tafi salin alin.
Ba komai, Allah ya nuna mana gobe. Tashi mu tafi. Allah dai za a bar gida. Sai haƙuri. Allah ya ji kan Faruk.
Hello? Baraka. Ki san me ke faruwa yanzu? Ni ban goyi da bayan a raba ta da yarinyar.
Saboda ba ki ke ba abin da ya dame ki ko? Ba ki da kishin dan uwanki ko? Mun ka daɗe. Mu muke da haƙo akan yarinyar nan. Yarinyar nan jinin mu ce. Ko ba haka ba, mu muka yi da ɗawainiyarta, a taƙaice ma dai dukiyarta da komai na ta yana hannu.
To ai ba maganar dukiya ake ba. Me ya kawo maganar dukiya cikin wannan magana? Magana ake akan kar a karɓo yarinya daga hannunta a bamu ita. Ba maganar dukiya ake yi ba.
A Garba. Baraka.
Na'am.
Ga Asabe,
Ga Malam Usman, ga Liman, ga Alhaji Jibril. Haka a ke Rahama, abin da ya sanya mu taro a nan saboda mu warware maslahan da ke cikin wannan al'amari. Ba wai mun gano da dinga hayaniya ba. A ke, shin kina son wannan yarinya ta ci gaba da zama tare da ke ko kuwa?
Ranka daɗe. Ba abin da aka yi shine daidai a wajena. Yarinyar nan dai yarsu ce, suke da iko da ita.
Eh, gaskiya ce, yarsu ce. Amma ai mu muna duba wa yarinyar ne yanayin da ta tashi da tarbiyya ko da mutunci ko da iliminta ko da abin da ya dace a yi ma wannan yarinya. In kin ga za ki ci gaba da riƙe wannan yarinya, shikenan. In ba za ki ci gaba da riƙe wannan yarinya ba, shikenan. Amma mu ba mun zo magana hayaniya ce ta gado ba. Ko ba gaskiya ba ta ci ba?
Gaskiya ne. Liman, ga haga mai anguwa. Tsakani da Allah, wannan baiwa Allah ita ya kamata, ita ya cancanta ta ci gaba da riƙe yarinya.
Kana nufin kenan a yanzu shikenan al'amarin yarinya kenan shikenan ya tashi ya koma nan ta? Eh? Shikenan dan yarinya ba mahaifinta ya faɗi ya mutu, shikenan mu ba a mai da mu kuma wakilci kenan ba komai ba ne addini. Sai amfani da mulki da ta unguwa da komai, shikenan mu a zo a danne mu, mu da muke jininta, iyayenta. Haba, haba.
Garba, ba haka muke ne.
To me dangantaka kaska da kifi?
Ke Asabe, kada in ƙara jin bakin ki a wurin nan.
Malam Usman, a kada ta yi shi ma mai haƙi haƙi. Wataƙila tana da magana za ta iya yi wanda zai amfani wannan zama namu. Asabe, menene ƙorafinki akan wannan abu?
A'a, ba komai.
Yi magana in akwai abin magana, gaban manya yake nan wurin.
Kin yi magana mai haɗa kifi da kaska. Akwai magana a cikin cikinki. Kada mu tashi daga baya wani abu to. Mun san duk abin da muka yanke a nan mun yi da tare shi an rufe ya kare. Kin yadda da haka? To ke Rahama, za ki ci gaba da yarinya a hannunki. Yarinya ce kawai ke hannunki, ba gadon yarinya ba. Ko gadon yarinya na hannunku, ba wai ita yarinya ba. Ma'ana abin da ke nufi, tana riƙe da yarinya, gadon ku na hannunta. Lokacin da yarinya ta kai munzilin a ba ta haƙƙinta, a ba ta gadonta, shikenan a ba ta gadonta.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda haka ni a nawa tunani ko kuma a nawa wannan zama a yi da lamarin da magana ta kare. Liman, a rufe mana tare da addu'a.
Sallu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai Allah saka.
Aikin shi kenan sai a bar ta kenan, shi kenan haka gaba ɗaya a gurin
mana hankali.
Haka ake.
Ai nake ba za ki zo saboda ta kaba. Shi hakin fita. Kuwa a wajen sati 2 yanzu. Ani ba shaida ki ba gaskiya tunda ban ga sadaka ba. Sadaka kuma zan yi.
Allah ga ta kada. Ya na ji ana ta hayaniya haka ne.
Kin ga ina kika yi kyau? Sauran kuma Allah ya kawo miki bazauri.
Kya ga za ta bata rawanta da tsalle.
Kwanki mata fata ki ce Allah ya kawo na gari.
To shi ke da Allah ya kawo na gari. Ai kin san har yanzu muna kishin.
Wani kishi ko tana Allah ya
Ki gaida gida.
Kin san miji ce Da gaskiyarta.
Sai an jima. A gaida gida. To
gaskiyarta ai an ce miki miji wasa ne?
Gaskiya. To wani yanzu duk ba wannan ba. Yanzu ya magana cin cincin da ina ki samu mana wanda za su yi mana cincin.
Kina maganar cincin ga tani tani mai kawaye barkace a garin nan. Kuka san wanda za su yi cincin.
Wace Ke.
ta ni? Ni a zuwa. Ke ma biki samu da za ta yi balantana kuma ni? Ke ma dai Baraka kin ji ki ne saboda Allah. Kin ji ki ne ke ma Rahama.
Rama. Ai Baraka. Saka baki a cikin wannan magana, ki taimaka ki nemo mana wanda za ta yi mana cincin.
To, ni dai na san wata da take yi, amma tana da wani abu.
Na abu kuma? Kamar wani iri?
In na je na same ta yanzu na mata magana za ta yi, amma in kana son aikin ka cikin lokaci sai ka bata rabin kuɗin aiki.
Hajiya, to ai gidan kuɗin suka zo sai a ba su miya yau kuɗi. Dole a bata kuɗin ta.
Yanzu kamar nawa kike ganin za a bata?
Wallahi ban sani ba, amma dai zan kira ta a waya in
Shi ke da wuta.
Shiga aiki. Allah ya yarda za a bata. Rahama kenan. Rayuwa.
So nake ke ki kasuwa, amma ba na son mama ta ji. Ɗan kunnen nan nake son ki je ki sai da mu.
Me yasa za ki siya?
Kande, ɗazun da na je wurin biki na ga Baraka da Hajiya Laure suka ce suna neman wanda za ta yi musu dublan da alkaki. Ni kuma sai na ce musu na san wadda take yi. To sun ɗan bani wani kuɗi, na ga kuɗin ba zai isa mu fara. Kin ga yanzu in muka sai da 'yan kunnen nan sai mu haɗa sai mu fara wannan sana'a. Kafin nan ke ma ki samu miji, ni ma Allah ya kawo mu. Kuma kin ga in muna wannan sana'a jama'a za mu samu mu biya ma yarinyar nan kuɗin makaranta, ba sai na je ina hayaniya ba.
To yanzu nawa za a siya?
Ko nawa ki sayar, sana'a ne dai mu fara.
Ba za a kama ni?
Babu wanda zai kama ki. Kawai ki je ko nawa suka siya ki amso mana.
Ba dai za ki tafi ba. A gurguje haka?
Ɗan koma ɗan mai abinci tun da an mata a'a ba zan ce mai abinci saboda
Son miji.
Daidai. Na take ne? An gaba da kan? Me kike yi ne a ciki haka? Wai a magana kayan kwashi da ga mutane.
Kin ga bari ɗauko jaka.
Ba a ce da yanzu za a zo an rara a
Ina gajiya na. Hafsa.
Sannu Hafsa.
Ina yini?
Ina gaji.
Ba gaji.
Ƙaraso.
Ina wuni?
Mama, ina wuni?
Ina gaji.
Ina gajiya.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau. Hafsa, aiki kike? Shaki aiki. Anti. Anti, me zan gani haka? Anti, ai gaban wuta fa kike jikin kasko fa, anti.
Eh, to ya zancen samo mota?
Da ke take yi. Na zo da mota ne.
To shikenan, ba a ci gaba da aiki.
Sana'a sa'a ko kuwa?
Sana'a sa'a?
Kwarai.
Haba anti. To ai inda sana'an zaki sai ki yi magana ko a cikin kuɗin Hafsa sai a baki jari ki ja jari.
Taɓi! Kuɗin makarantar yarinya ma kun kasa biya balle jari?
Kuɗin makaranta an kasa biya? A haba anti. Ya za a ce an kasa biya Hafsa kuɗin makaranta? Ina nufin cewa ba a biya wa Hafsa kuɗin makaranta ba?
Kwarai kuwa. Kin ga abin da nake gaya miki ko? Wai yau Hafsa ta je makaranta ba amma bari ta shiga aji ba dan ba a biya mata ba.
Koro ta aka yi?
Gashi har takarda aka bata.
Hafsa, koro ki aka yi?
Amma dai wa'annan ba su alƙawari ba wallahi.
Wallahi ba zan yi Ni yanzu zan je in ga Garba, wallahi ba zan yi.
Rike amana ba. Wallahi ba su riƙe amana ba. Ya haƙuri ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, lafiya?
Dama wurinka na zo. Na je ofis baka nan, shine na ce bari na biyo ka gida in ji.
Lafiya akan me?
Eh, akan maganar makarantar yarinya ne. Ta je makaranta yau ba a bari ta shiga aji ba.
Ok, manta ne kuma gaskiya babu su a ƙasa ne. Saboda haka ki bari zuwa wata mai kama ko da waje farko ne ya so sai ki zo ki karɓa ko ki tura ko ki abana, amma ofis ba na son a rinka zuwa min gida anyhow gaskiya, saboda gida guri ne na da zan zauna huta da ni da iyalina.
Saurara, saurara Garba, yanzu wai shi kuɗin makarantar yarinya da za a biya ne babu. Amma ko ka san in kai haka Garba wallahi ba kai adalci ba.
Buɗe ido zaki? Eh? Na ce babu sai wata mai kama ko buɗe ido zaki? Wai na san zancen banza fa.
Dalla da na gaya min maganan banza, sha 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 kawai. Ta je ba mu san tushen ba ne. Kuɗin naka ne? Ba gidan wanka ba ne?
Ke?
Taɓa ni ka gani mana, taɓa.
Sweetheart, dan Allah dan Annabi ka
Kada na kira ba ne sweetheart, sweetheart, sweetheart ɗin ina. Lange lange kawai. Kake mun shirya zan karya ki. Ai mun san irin ku.
Wallahi kin ci sa'a matata. Kin ci sa'a halin take ci, amma da sai na miki kasa kasa. Amma abin da zan gaya miki, from this time daga yanzu wannan gida da wannan gidan kana sake ganin ki. Kin ji abin da na gaya.
Kada ka cika ba mutane wuri sha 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 ka marasa kunya. Baka da ma abun kanka, ka gadon yayanka ne kake nan kana baje baje. Gashi nan dai ya ci kuɗin makarantar yarinya ma an kasa biya. Ko ka biya wannan kuɗin Garba.
Yayanki ne? Ai ba yayanki ba ne.
To kai din me yasa ba za ka nemi naka ba?
Eh to
ka je ka nemi naka, ka je ka nemi naka.
Gashi ko nawa, gashi ko yaro ya tafi ya bar min shi kuma ina ci. Haka za ki gani in ci in ci in koshi. Ba abin da za ki yi kuma sai na ga dama zan biya. Kan sake ganin ki a nan gidan.
Dan Allah ka dinga kwantar da zuciyarka dan Allah.
Ba su zo ba zan yi wannan wallahi.
Kika biye masa.
Ai wallahi tun da dukiyar yarinyar nan na hannun shi, ni da shi komai sa kafan wando ɗaya
ke min baki.
Wace irin magana nake ji haka?
Wai maganan kuɗin makarantar Hafsa.
Rama?
Na'am baba.
Wato dan haka ne kika ce za ki je wajen su don ki tada masu hankali?
Baba fa zuwa kawai ne na ce bani kuɗin makaranta, shikenan sai fara yi min ihu a kai, har da wani wai shi zai dake ni.
Makaranta? Makaranta na ce. Kin san ba za ki iya riƙe yarinyar nan ba, za ki ɗauke ta ki ce ke za ki riƙe ta? Saboda haka ina gaya maki, kina nema ki jawo mana abin magana a gari ne sha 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 kawai.
Gaya mata dai.
To daga yau kan ƙara jin kin yi magana akan dukiyar yarinyar nan. Kin ji abin da na gaya miki, in ba haka ba zan saba miki, za ki haɗu da fushina. Haba.
Ke. Dama an ce ukun ne bai ji ba, jiki zai sha. Abin da na gaya dama sai da na gaya. Kin ja ma kanki.
Da ya faru kenan. Kayan fatin kuma fa.
Baraka, yanzu nan kwa kin ga gidan bikin nan zan tafi. Kin yi sa'a.
Ya Asabe, ke kika hana Garba ya biya Hafsa kuɗin makaranta?
Ni awa kare a gudun layya. Ni zan hana Garba ya biya wa wannan kuɗin makaranta? Yaushe rabona da in sa Garba a idona?
To wannan ya zama cin amana amma.
50,000? Ba komai. Zan aiko miki da 50,000. In so in ma ba su abin nan ba kya iya kira sai a kenan, bye bye. Ke? Wani irin rashin kunya ne haka zaki zo ki min haka? Eh?
Yaya, me ya hana a biya kuɗin makarantar Hafsa?
Babu kuɗin ne a ƙasa a lokacin.
Kuma yaya, ya za ka ce ba kuɗi? Ya kamata a ce iya riban da ake samu a dukiyar yarinyar nan ya ci ma a ce an ɗauki ɗawainiyarta.
Wato kun haɗo baki da ke da Rama shi ne za ki zo ki min rashin kunya ko? Ki ga mu gaban ga miki cin mutunci ko?
Kai malam.
Hana. To ba za a bayar ba. Abin kuma da nake so yanzu da ke, ki bar cikin ofis ɗin nan yanzu yanzu nan. In ko ba haka wallahi sai na sa an miki rashin mutuncin da hankalinki ba zai ɗauka ba wallahi. Kin ji abin da nace miki?
Wallahi ba ka isa ba, don ba tsoron ka nake ji ba. Idan ita Rahama ta ƙyale, to ni ba zan ƙyale ba.
Za ki bar ofis ɗin nan ko ba za ki bari ba?
Zan fita ma a ofis. Amma ina so ka gane cewa akan hakkin Hafsa to sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma wallahi sai ka raina wayonka.
Ni?
Kai.
Ke? Rashin kunya banza, rashin kunya wabi? Karamar yarinya zo kina ga magana a zaune?
Ilimi shi ne zan yi, ilimi shi zan kama, ilimi shi zan yi, 'yan yara manyan gobe.
To, ilimi in kunyo shi zai sa ku yi haske, manyan gobe 'yan yara za ku yi suna.
Ilimi in mun yo shi zai sa mu haske, manyan gobe 'yan yara za mu yi suna.
To, a cikin makaranta ba a yin sa'insa. Manyan gobe.
Ina Baraka? Ina takardun da kika zo da su?
Ga ta nan, an taho da ita.
A takarda ta farko tana nuna ƙididdigan kuɗin da mamaci ya mutu ya bari. Yawwa. Sannan takarda ta biyu tana ɗauke da bayanin da kasan da kowa ya samu. Kina ji ko? Madalla. A takarda ta uku ga ta. Wannan takarda ta uku tana nuna dukiyar da Garba ya salwantar ta magada. Haka ne?
Allah shi gafarta.
Madalla. Ina Garba? Ka tabbatar da gidanka da kake ciki, kotu za ta karɓe ta saida ta mayar ma da magada abin da ka ci masu.
Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
Allahu akbar. Wannan gaskiya ce.
Allah gafarta malam.
Ina jin.
Ina nema kotu da ta min afuwa da alfarma. Gidan nan, Allah gafarta malam, a ciki nake a zaune.
Adalcin kotu kenan da za ta iya yi maka don ta fidda kai daga wannan ƙangi ma. Ba ma a nan ba, kotu ta kamata ta hukunta ka bayan wannan al'amari da kake ciki. Kai ka san ka ci dukiyar marayu ne, kuma ka tabbatar da ka ci. Babban adalcin da kotu za ta yi maka kenan.
Allah shi gafarta mai shari'a.
Maganar ki nake sauraro.
Ina so zan yi magana ne.
To, bismillah.
A matsayina na ƙanwarsa, ina roƙon wannan kotu da idan har aka raba gadon aka ban nawa, to kotu ta mayar masa da gidansa madadin gado na, saboda gidan shi ne rufin asirinsa.
Na.
Kuma shine sutura a gare shi.
Allah ji kan faru.
Amin.
Allah ya maki Allah ya maki albarka.
Kin kyauta kuma kin yi zumunci.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, ke ma kin kyauta kin yi zumunci.
Amma kar ya yi ruwa ko a kwaɓa shi. Amma bai ba, bari in taya ki.
Yawwa, sannu, yawwa, yawwa. Na wuni lafiya lau, yayin yara? Madalla. Da Allah ina tambaya ne. Ko nan gidan ake yin alkaki? To, wace ce ne? To shi kenan. A dama ina son a yi min na biki ne. Yawwa. Dan zai kai kamar buhu. Eh, amma a nawa kike yin kwano? 500 biyar. Biyar biyar.
Hafsa! Bari a ɗauko Hafsa! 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 Bari a kawo yanzu haka kawo tana wasa. Ɗauko. Tana can tana wasa.
Hafsa.
Na'am.
Wato zuwa kika zauna kina kallo ko?
Na gama aiki ne.
To ba za ki je ki karatu ba?
Ba na son wannan fim ɗin ya wuce ni ne, Umma, na yi karatu shi yasa.
Oh, Allah Ubangiji. To kin ga lokacin azahar yayi. Yanzu za ki tashi ki je ki sallah, kuma idan kika idar da sallah ki ɗauki takardar ki ki karatu. Ana son ki zo ki zauna kina wani kallo.
Kai, ba daidai ba ne. Zauna.
Ga list of books ɗin da aka ce in siyo. Ai. Mun ce mu siyo biology, effective English, New General Mathematics da Home Economics, kuma an ce mu siyo rayayyen nahawun Hausa.
Gani? To je ki ɗauko min jaka.
To.
Yanzu duka ya kama 3,000 kenan. 3,000 daidai. Shi ina gajiya sosai. Ɗaya, biyu, uku, ya cika?
Eh.
Ga wannan. Shiga mota.
To,
Ni ba zan samu zuwa ba. Amma kina so takardun ki dawo gida.
To, Umma, zan dawo.
Kuma bari shiga da kana.
Ina nan za a koya min karatu.
A karatu za a koya miki to shi. Wallahi na ka tafi je ciki.
To zai ki huta.
Kun girma in ba ilimi ai raini. Inda kun girma in ba ilimi ku yo kuka. Wani aikin gwamnati inda ya girma ya yi buri, wani ko ɗan kasuwa in ya girma ya yi buri. In ba ilimi ya za a yi wannan tsari? Gungun yara na san kwai dogon buri.
Goodbye, teacher. Goodbye, friends. Goodbye, teacher. We need to see you again. Tomorrow you shall come again, come again, come again. Tomorrow you shall come again. Please come again. Oh my home, oh my home, oh my home, oh my home. Where shall I see my home? Where shall I see my little home? I will never forget my home.
Eh to, ku yi tarbiya sannan girmama manya, sai ku yi gaskiya yan yara ku yi kunya. Da an aike ku ku yi sauri ba jayayya, sai kun bi iyaye a kira ku yan tarbiyya. Yin wannan aiki sai mai ilimi kun jayayya. Makaranta yan yara don ku yi gaskiya.
Aka yi haka.
Oh, albishirinki.
Goro. Fare ko.
Umma, an kafa suna mu a makaranta.
Me kuka yi?
Umma, jarabawan da muka yi mana. Ni ce ta na zo ta ɗaya a duk faɗin jihar da. Alhamdulillah. Umma, me kuma na kuka?
Hafsa. Allah na. Na gode kan na wannan rana.
To jama'a, kamar yadda muka taru a wannan waje, yanzu za mu gabatar da mai girma sakataren gwamnati, wanda shi ne yi wakilci mai girma gwamna, tare kuma da kwamishinan ilimi wadda ta yi tattaki ta zo wannan guri domin karrama wannan yarinya Hafsa ta faru. Jama'a, sakataren gwamnati.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kwamishinar ilimi ta wannan jiha, sauran manyan jami'ai na ma'aikatar ilimi ta wannan jiha, sauran manyan baki maza da mata, iyaye da 'yan uwan wannan ɗaliba kuma ɗalibai 'yan uwanta waɗanda aka gayyata a sassa daban-daban na wannan jiha, da kuma 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abu ne sananne cewa gwamnatinmu tana iya bakin ƙoƙarinta domin bunƙasa harkar ilimi a wannan jiha. Don haka mun ma fi karkata musamman a ɓangaren mata, domin mata iyaye ne, kuma in ka ilmantar da mace ɗaya, ka ilmantar da mutane da yawa. Don haka muka ga ya kamata wannan gwamnati ta kula da ƙoƙarin da wannan ɗaliba Hafsa ta yi a ɓangaren kimiyya Don haka ta ɗauki nauyin karatunta har zuwa ƙarshen jami'a. Kuma muna kira ga iyayen yara ko ina suke a wannan jiha su sanya ido wajen karatun 'ya'yansu tun daga naziri zuwa firamare da sakandare. Mu kuma mun yi alkawari, duk inda aka samu zakakura ko zakakurin ɗalibi, wannan gwamnati za ta ɗau nauyin karatunsa na jami'a in Allah ya yi. A ƙarshe muna miƙa godiyar mu ƙwarai da gaske da aka halarci wannan taro. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ma'assalam.
To, jama'a, a matsayina ni ma na shugaban makarantar da wannan yarinya ta fito, a kuma matsayina na shugaban wannan taro a wannan waje, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga shi mai girma sakataren gwamnati da mai girma kwamishiniyar ilimi wadda ta yi tattaki domin ta zo ta karrama wannan yarinya a waje. Don haka zan so Hafsat Faruk da ta zo wannan guri domin mai girma kwamishiniya ta ba ta takardar girmamawa.
Daɗin ilimi sai ku taho ku yi lasa. Filin gasa ba a wasa. Kai matso kusa, kar ka je nesa. In kai ilimi ai wata ran za ka yi suna.
Ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ba shi da abokin tarayya. Kuma ina daɗa miƙa godiyata ga dukkan jama'a da kuka taru a nan wurin. Kafin na ce komai, ina roƙo ga mahaifiyata ta zo nan ta tsaya. Sannan ina sake miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da mahaifiyata Rahama, wanda ba da ban jajircewarta da ta yi ba, da tuni ina tallan gyaɗa ko goro.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko ni ma zan miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma duk wanda yake wannan wajen a yau. Sannan kuma ga malamanta da suka ba da gudunmuwa, gagarumar gudunmuwa ga wannan yarinya. Sai dai kuma dalilin zubar da hawaye na a yau shine ga Hafsa ta fara kaiwa ga matsayin da uwarta da mahaifinta suke da burin ganin cewa ta kai. Kuma gashi ba su da rai, ba su shaida a wannan yau. Hakikanin gaskiya, ba ni na haifi Hafsa ba.
Ga jikin kamar da sauƙi yau ko? Ga Hafsa.
Ki riƙe Hafsa amana. Ruwan ke kika haife ta.
Ki daina magana haka yaya, kina tayar min da hankali.
Rahama, kin san zaman da muka yi da ke. Ki riƙe ta amana. Bayan bana
Yaya Maryam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da ban kasance mahaifiyar Hafsa ba, ina matuƙar miƙa godiyata ga Allah Maɗaukaki Sarki da ya bani damar kawo Hafsa izuwa wannan Matsayin. Sannan ina matuƙar miƙa godiyata ga 'yar uwan mahaifinta wadda ta jajirce wajen ganin cewa an sanya dukiyar Hafsa inda ya dace, domin Hafsa ɗin ma ta samu amfana ga dukiyar da mahaifinta ya sha wahalar tarawa don ta sami ilimin da zai amfane ta da kuma al'umma gaba ɗaya. A ƙarshe, ina fatar cewa wannan zai zama sandar kiwo ga hukuma da al'umma gaba ɗaya don taimakawa marayu, yaran da ba su da iyaye, da kuma taimaka musu wurin iliminsu. Ma'assalam, na gode.
Ilimi shi ne zan yi, ilimi shi zan kama. Ilimi shi za mu yi 'yan yara manyan gobe.
Eh, to ilimi in kunyo shi zai sa ku yi haske, manyan gobe yan yara za ku yi suna.
Ilimi in minyo shi zai sa mu haske, manyan gobe 'yan yara za mu yi suna.
Eh, to a cikin makaranta ba a yin sa'insa. Manyan gobe sai dai ku zanto yin gasa. Daɗi ilimi sai ku taho ku yi lasa. Filin gasa ba a wasa. Kai matso kusa, karkaje nesa. In kai ilimi ai wataran za ka yi suna. Duk mara ƙoƙari wataran shi ne zai kuka. In ka yi karatu ko a gida za ka yi albarka.